Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya roki shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu da ya gaggauta duba batun sake buɗe iyakokin Najeriya. Daily Trust ta rawaito cewa Abba Kabir Yusuf ya yi nuni da cewa sake buɗe iyakokin ƙasar domin shigo da kayan abinci daga ƙasashen waje zai rage raɗin da talakawan Najeriya ke ciki. Gwamnan ya yi wannan roko ne bayan da ya karɓi bakuncin shugaban hukumar kwastam na Najeriya Bashir Adewale Adeniyi a gidan gwamnati da ke jihar Kano. A cewar mai magana da yawun gwamna Sanusi Bature Dawakin Tofa, Abba ya koka kan halin da ake ciki na yunwa a ƙasar sakamakon hauhawar farashin kayayyaki. Ya ce ina da yakinin cewa shirin shugaban kasa na bayar da tallafin abinci zai daƙile illan ƙarancin abinci idan aka aiwatar da shi. Babban matakin gaggawa da zai iya samar da abinci da arha ga al'umma shine gwamnatin tarayya ta buɗe iyakokin ƙasar tare da ba da damar shigo da kayayyaki. Premium Times ta nuna cewa gwamnatin Abba Kabir Yusuf ya jaddada muhimmancin buɗe iyakokin ƙasar musamman a wannan wata na Ramadan. Ya kuma nuna jin daɗinsa da shirin hukumar kwastam na fara rabon kayan abinci ga al'ummar Kano a wannan lokaci na kunci da yunwa da mutane da dama ke fama da su. Bugu da kari, gwamnan ya ba hukumar tabbacin ba da goyon bayansa ga ayyukanta, musamman waɗanda za su samar da ci gaba ga Kano da Najeriya baki ɗaya. Hakan kuma gwamnan jihar Kano ya ce ba zai zira idanu shugaban riko na ƙananan hukumomi 44 su dinga kin zuwa aiki domin hidimawa al'ummansu ba. Gwamnan ya bayyana haka yayin da yake rantsar da shugaban riko ƙananan hukumomi, inda ya ce za su haɗa kai da sabbin shugabanni domin taimakawa al'umma musamman na karkara. Abba Kabir Yusuf ya ja hankalin shugabanni da su ɗauki matakin farfaɗo da zuwa aikin gwamnati a kan lokaci ga duk ma'aikatansu da ke ƙananan hukumomi a faɗin jihar Kano.